اقرأ فإنك ذو نسم، ليس الجهول كمن علم. اقرأ فإنك ذو نسم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan zama namu mai albarka. A karatun da ya wuce mun karanta wasiya ta Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu akan cewa kai mai neman ilimi ba za ka sami ilimi ba sai dai da ƙa'idoji guda shida wanda in ka bi su. Na ɗaya shine kaifin ƙwaƙwalwa, na biyu kuma shine abin da ya shafi kwaɗayi, na uku juriya, na huɗu samun abin da za ka riƙe na guziri ya ishe ka, sannan kuma da shiryawa ta malami, da kuma abin da yake na haƙuri na tsayin lokaci, ba wai lokaci ɗaya ba. Saboda haka yau karatunmu karatu ne mai muhimmanci sosai. Zai tashi ne akan kuma ya za ka zaɓi abokin karatunka. Ya za ka zaɓi abokin karatunka? Mun yi magana akan yadda za ka zaɓi malami da kuma yadda za ka tabbata akan ilimi. To yanzu kuma wane ne abokin karatunka? Wa amma ikhtiyaru shariki fa yanbaghi an yakhtara al-mujidda wal wara'a. Amma zaɓen abokin karatu yana da kyau ga ɗalibin ilimi da ya zaɓi wanda yake almujidda mai ƙoƙari, sannan kuma wal wara'a da wanda yake mai kamewa a bisa haram, mutum mai kamewa, wa sahibat tab'il mustaqim, sannan kuma da ma'abocin ɗabi'u wanda suke masu kyau, kyawawa, an gane ko, wanda suka tafi straight ba tare da sun karkace ba, ba ɗan iska ba, mara kirki ba, mara tarbiyya ba, mai ɗabi'u masu kyau. Wa yafirru min al-kaslan, sannan ya gudu daga dukkanin wanda yake mai kasala ne. Kana ɗalibin ilimi kada abokin karatunka ya zama mai kasala ne. In dai ka ga mai kasala to ka guje shi. Wal mu'attal wal mikthar, sannan ko da wanda yake ba shi da aiki sai dai kawai rashin kulawa, wanda baya kulawa da abin da ya shafi da karatu da kuma abin da yake na wajibansa. Wal mikthar, da kuma mai yawan surutu. Kana ɗalibin ilimi kar ka zama kana da aboki mai yawan surutu. Sannan kuma wal mufsidi wal fattani, kada ya zama da cewa a cikin abokanka akwai wanda yake yana daga cikin masu ɓarna, masu saɓa wa Allah, sannan da wanda yake fitinanne, fitinanne wanda duk inda za a yi magana fitina ko fitinannu yana ciki, ka guji wa'annan. Ƙala sha'ir, haƙiƙa mai faɗa yana faɗa, anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil maqarin yaqtadi, fa in kana dha sharrin fajanibhu sur'atan wa in kana dha khairin fa qarinhu tahtadi. Allahu akbar. Yake cewa anil mar'i la tas'al, idan kana so ka san wane ne mutum, ya ce to kada ka tambaya ka ce waye wane. Wa absir qarinahu, wasu kuma suka ce wasal an qarinihi, yawa kowanne daidai ne a ciki. Ka duba ka ga wane ne abokinsa. Fa kullu qarinin, saboda dukkanin aboki bil maqarin yaqtadi, yana koyi ne da abokinsa. Shine kamar yadda Bahaushe yake faɗa, abokin ɓarawo ɓarawo ne, abokin basarake basarake ne, abokin malami malami ne, abokin mutumin kirki mutumin kirki ne. Shi yasa ko aure ka je zaka nema sai a ce to wane yaya ɗabi'unsa kuwa, su waye abokansa? Aka ce ai wane abokinsa ne, wane abokinsa ne. Sai aka ji a ce a wannan mutanen mutumin kirki ne. Amma da an ce a wane ɗan shaye-shaye ne, a wane ai wane ɓarawo ne, kai wane ai magulmaci ne, akwai shi da haɗa gurmi. To shikenan shi ma haka yake, kuma koda ba haka yake ba. Saboda haka duk inda kake, jalis ulil khairi wasta'thar mawaddatahum, in lam tajidhu fa dhikrullahi yakfika. Duk inda kake ka dinka zama da ma'abota alkhairi, sannan ka dinka fifita soyayyarsa, ka dinka jin soyayyarsa a tare da kai. Idan ko baka samu ma'abota alkhairi ba, to kai ta ambatan Allah, zikirin Allah ya ishe ka. A kowane lokaci ka zama tare da ma'abota alkhairi.
Saboda dukkanin yanda kake haka abokinka yake. Fa in kana za sharrin, idan wannan abokin nasa ya kasance ma'abocin sharri ne, fa janibu sur'atan, to ya guje shi da sauri, ya maza maza ya rabu da shi. Wa in kana za khairin, idan kuma ya kasance ma'abokin alkhairi ne, to fa qarinu tahtadi, ya abokantace shi ko ka abokantace shi sai ka shirya. Haka sunnar rayuwa take. Wa unshittu, haka nan an rera min, in ji Malam Burhanuddin, yake cewa: la tashabil kaslana fi halatihi kam salihin bi fasadi akhara yafsudu, adwal balidi ila aljalidi sari'atun kal jamri yudau fi Ramadi fatakhmudu. Allahu akbar. Yake cewa la tushibul kaslana, kada ka dinka abokantaka ko kada ka abokantaci wanda yake mai kasala, kasalalle, fi halati, a cikin ɗabi'unsa, a cikin halayensa. Saboda menene? Kam salihin, da yawa wanda yake tsarkakakke managarci, yufsidu, yana ɓaci, bi fasadi akhara, da ɓacin waninsa ko wanda yake tare da shi. Adwal balidi ilal jalidi sari'atun, ya ce saboda menene? Cutarwa ga wanda yake na wawa, al'ahmaqu, an gane ko, shine balidi, wawa wanda baya ganewa, baya fuskanta, ake cewa cutarwarsa zuwa ga wanda yake shi kuma mai tsananin fahimta, wannan abin sari'atun, mai sauri ne, nan da nan zai cutar da shi. Kamar misalin menene? Shine sai aka ce kal jamri, kamar misalin garwashi ne, yudau fir Ramadi fatakhmudu, in aka ɗauki garwashi aka sa shi a cikin toka, me zai yi? Sai ya mutu, sai ya koma gawayi. To haka yake, an gane ko? Saboda haka wanda yake mutumin kirki to ya zauna da mutumin kirki, wanda yake ba na kirki ba to ya zauna da wanda yake ba irinsa. Amma kai kada ka yadda kana mutumin kirki wallahi ka abokantaci wanda yake ba na kirki ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa mana, yake cewa kullu mauludin yuladu ala fitratil islam, dukkanin abin haifa ana haihuwarsa ne a bisa kan fiɗira, irin halitta ta addinin musulunci. Illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai dai waɗanda suke na iyayensa in suka so sai su mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, Kirista kenan, ko su mai da shi ba Majuse, ba Maguje kenan. Alhaditha, ka karanta hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa ƙarshen sa. Wa yuqalu fi hikmatin fil farisiya, ana faɗa a cikin hikima da yare na Farisiyanci, ba yaren Larabci ba. Ya rabdu buda zama rabat haqqu zata baka Allahu samad. Wannan a yaren Farisanci kenan. Sannan a cikin hikimar sai aka ci gaba da cewa ya rabdu arida tarasi wa jahim, ya ratiku ko karita ya bi na'im. Subhanallah, kun ji abin kamar zaurance ko? Wato shi yaren Farisiyanci ya kasance yana daga cikin yarukan da sun yi tasiri sosai a cikin Larabci. To ma'anar abin da wannan hikimar take faɗa, take cewa sahibu su'i min alhayyati aswa'u min alhayyati su'i, bi ma'ana ma'abocin niyya wacce take mummuna ya fi muni a bisa baƙar macijiya, sannan kuma ya fi ta cutarwa. Haƙƙun za ta baka Allahu samad, wannan abin da na faɗa maka wallahi gaskiya ne, ina maka rantsuwa da haƙƙin Ubangiji as-samadu. Bi ma'ana ma'abocin niyya mummuna, bi ma'ana mutumin banza kenan, cutarwarsa ta fi cutarwa ta baƙar macijiya. Sannan kuma ma'abocin niyya, ya rabdu arid tarasi wa jahim, cewa ai ma'abocin niyya wacce take mummuna Babu inda zai kai ka sai ina ne? Sai dai wutar jahimu. Saboda haka ya ratiku ko kai rata ya bi na'im, shine ittakhiz sahibu salihi tajidhu bi sababihi jannatin na'im. Bi ma'ana ka riƙi wanda yake ma'abocin aiki kyawawa, kyakkyawan mutum managarci, wanda da sababinsa ne sai ka samu aljanna ta ni'imomi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Za a ji abin kamar zaurance, saboda ba larabci ba ne, farisiyanci ne. Wakila haka na an faɗa, in kunta tabgil ilma min ahlihi aw shahidan yukhbiru an ga'ibin fa'tabir al-arda bi asma'iha wa'tabir as-sahiba bis-sahibi. Aka ce in kunta tabgil ilma, idan ka kasance kana neman ilimi daga gurin ma'abotansa, aka ce au shahidan, ko kana neman wani shahidi, wata hujja wacce za ka samu labari akan abin da ya faku ga barin iliminka wanda baka sani ba, aka ce to idan kana so kai haka, sai aka ce fa'tabiril arda bi asma'iha. An gane ko? Ka nemi izina ko ka nemi sani da suna da ƙasa da irin sunayenta. Menene ma'anar haka? Ma'anar haka shine kamar tashbihi ne ake mana. An gane ko? Cewa ita ƙasa ai kala-kala ce, tana da suna. An gane? Idan ƙasa ta zama da cewa bishiyoyi ne masararraƙa, an gane, wasu sun shiga cikin wani, mutum baya iya ganin inda yake, ana kiran da wannan algabatu. An gane ko? Algabatu shine kamar a ce daji. Haka nan idan ƙasa kuma ta kasance guri ne, akwai abin da yake na albuƙul, abubuwan da aka dasa su, an gane, akwai kuma fawakiha a ciki. Wannan me ake kiran wannan irin wannan ƙasar? Ita ke ake kiranta da albustan, gona. An gane ko? Ko lambu za a ce, lambu za a ce. Inda kuma ƙasar da take ma'abociyar ƙayoyi, ƙayoyi, an gane ko, shine ake kiranta da menene? As-sabakha, as-sabakhatu. To da an ce maka as-sabakhatu, ai ka san me ake nufi. Da an ce maka albustan, ka san me ake nufi. Da an ce maka alghabatu ko alfalatu ko as-sahara'u, ai ka san me ake nufi da wannan. An fuskanta? To tashbihi ne. Kamar yadda da an faɗa maka wancan zaka gane menene wannan. To ya zama da cewa ka nemi ilimi a gurin ma'abotansa. An gane ko? Idan har kana so ka sami ilimi, to ka nemi ma'abotansa. Yanda daga an ce wane mutumin kirki ne, eh, za a ce wanan nan mutumin kirki ne. Wane mai ilimi ne, eh, mai ilimi ne. An gane ko? Wa atabiri sahiba fi sahibi, sannan kuma ka yi itibari na da aboki da aboki, ya aboki yake, in mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. An gane ko? Yawwa, idan kuma ya zama da cewa ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Sai kuma fasali na gaba, shine a sabon fasali da za mu shiga, shine fasali da yake magana fi ta'zimil ilmi wa ahlihi. Shi kuma wannan fasalin yana mana bayani ne akan girmama ilimi da kuma ma'abotansa. An gane ko? Abu ne wanda yake mutasalsili. Yawa, mutasalsili, wani yana bin wani, haka yake. Saboda haka, shin baka girmama ilimi zaka sami ilimi? Zaka samu albarkacinsa? Baka girmama ma'abocin ilimi zaka samu albarkacinsa ko zaka samu abin da kake so? An fuskanta? To wannan ita ce tambayar abin da za mu ji amsa a cikin karatun nan namu. Malai ya ce ilam anna talibal ilmi la yanalu al-ilma wa la yantafi'u bihi illa bi ta'zimi al-ilmi wa ahlihi. Ka sani da cewa ɗalibin ilimi ba za ka sami ilimi ba, sannan ba za ka samu amfaninsa ba, sai dai in kana girmama ilimi, kana kuma girmama ma'abota ilimi. Wa ta'zimil ustadi wa tawqirihi, sannan girmama malami da girmama malami da kuma girmama darajarsa. An gane ko? Ba za ka samu ba wannan sai da girmama malami da kuma darajarsa da mutunta shi. Faƙad ƙila, an ce, ma wasala man wasala illa bil hurmati.
Wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurmati. Menene abin da hakan yake nufi? Hakan yana nufin da cewa ai babu wanda ya sami kaiwa izuwa ga wata matuƙa inda yake so ya kai sai dai da girmama malami. Kuma babu wanda ya rasa abin da yake so ya samu na daga girmame-girmame da darajoji sai dai da raina malami. In ka raina malami to za ka zama ƙasƙantacce, amma in ka girmama malami to fa za ka zama daga cikin masu girma. Wakila alhurmatu khairun min at-ta'a. To a nan shine aka ce ai girmama malami ya fi kai masa ladabi. Ya zo ka miƙe a inda yake, kai masa magana da tattausan lafazi, ba za ka zage shi ba, ba za ka ci mutuncinsa ba, za ka yi masa yarfa ba, ba za ka keta alfarmarsa ba. Ya fi akan a ce kai biyayya, in ka gan shi ka dinga kwanciya, ka dinga kanannaɗewa. An fuskanta ko? Ala tara anna al-insana la yakfuru bil ma'siya? Malai ya ce shin baka ganin mutum baya kafirta dan yana saɓan Allah? Ba za a ce mai saɓan Allah ai kafiri ba ne ba. Wa inna ma yakfuru bi istikhfafiha, amma yayin da zai raina saɓo na Allah subhanahu wata'ala a wannan lokacin kuma sai ya kafarta. Kamar yaya mutum zai sha giya, ba za a kira shi da cewa kafiri ba, amma ya ce ka je ka sha giya babu komai kafirci ne, saboda ya ce ka je ka saɓa wa Allah. An gane ko? Wa bi tarkil hurmati, da kuma barin girmamawa. Wa min ta'zimil ilmi ta'zimul muallim. To yana daga cikin girmama ilimi shine girmama malami. Qala Aliyun karamallahu wajahu, Sayyidina Ali Allah ya girmama fuskarsa, yake cewa ana abdu man allamani harfan wahidan. Yace ni Aliyu dan Abi Talibin, sirkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mahaifin jikokinsa kuma ɗansa, ɗan gaban goshinsa wanda ya raina, yake cewa ni bawa ne ga dukkanin wanda ya sanar da ni harafi guda ɗaya. In sha'a ba'a, in ya so ya sai da ni, wa in sha'a a ataka, in ya so kuma ya ‘yanta ni, wa in sha'a istaraqqa, in ya so kuma ya tausasa min. Allahu akbar. Ku ji fa girman malami fa a gurin masana ilimi, a wajen wanda yake shine babul ilmi, shine madinatul ilmi. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha ko babuhu. Ni ne birnin ilimi in ji manzon Allah, ƙofar ilimi kuma Sayyidina Ali. To kaji me yake faɗa fa? Malai ya ce qad unshittu fi dhalika shi'ran, yake a irin wannan ma'anan ne aka rera min wata hikima wacce take a waƙe. Ra'aitu haqqal haqqa haqqal muallimi wa awjabahu hifzan ala kulli muslimi. Laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan lita'limi harfin wahidin alf dirham. Mala yake cewa haƙiƙa na ga mafi cancantar haƙƙi shine haƙƙin malami. Sannan mafi wajabcin haƙƙi da za a kiyaye a bisa kowane musulmi ya kiyaye shi shine haƙƙin malami. Yace laqad haqqa an yuhda alfu dirhami, ya ce wallahi malami ya cancanta a bashi dirhami 1000. An fuskanta ko? Kamar a wannan zamanin namu ne a ce a bashi biliyan 1000 ko miliyan 1000. An fuskanta ko? Miliyan 1000 a bashi karamatan li ta'limi harfin wahidin, dan girmamawa da harafi ɗaya da ya koyar. To sai mu ga malaman mu ya suke. Yanzu ake ɗauko abin neman albarka ya ba wa malaman mu wanda suke na zaure, wanda su zo su zauna su sanar da kai, wanda zai zo ya ja ka sallar juma'a, me kake bashi don girmamawa zuwa gare shi? Wanda yake na jami'a, menene gwamnati take bashi na irin haƙƙin da ya dace ta bashi? Wanda yake na firamare ne ake bashi, wanda ya zama daga cikin cewa ma izgili ake yi wa malamin da yake irin na firamare ne. An ko ni aure ya je nema, da an ce me sana'arsa, sai ya ce ai malami ne, sai a ce to malami wanne? Da an ce malamin firamare ne, sai a ce a'a, kamar ba shi da aiki, ba shi da daraja, kuma bayan dukkanin wani girma da aka samu ta kansa aka samu. Saboda haka mu hankalta, mu kula da haƙƙin malamai a tare da mu.
Fa inna man allamaka harfan, saboda dukkanin wanda ya sanar da kai wani harafi guda ɗaya, mimma tahtaju ilaihi fi dini fa huwa abuka, na daga cikin abin da kake buƙata a cikin addinin ka ya sanar da kai harafi guda ɗaya a cikin addini, to wannan fa mahaifinka ne, babanka ne. Wa kana ustazuna Sheikh al-Imam Sadiduddin Ash-Shirazi rahimahullahu ta'ala ya ƙulu, babban malamin nan Sadiduddin yake faɗa, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa ƙala mashayikhuna rahimahumullah. A ji wannan wasiyar, a ji wannan sirrin, sirri ne wanda gashi nan wanda yake kyauta. Yake cewa shehunanmu, malamanmu, Allah ya masa rahama, suke cewa man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iya al-ghuraba min al-fuqaha'i. Yace dukkanin wanda yake so ɗansa ya zama masani, masani cikakke, ya ce to yana da kyau ya kula daga ai alka'inina min al-fuqaha'i, malaman da suke wanda suka isa, wanda suka kawwanantu da ilimin fiqihu. Wa yukrimahum, ya dinka girmama su, wa yut'imahum, ya dinka ciyar da su, wa yu'azzimahum, sannan ya dinka girmama su, wa yu'tihim shay'an, ya dinka yawan yi musu kyauta, ya dinka ba su wani abu. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, to idan fa har yi haka, to ɗansa zai zama malami, zai zama mutumin kirki, zai zama babba. Idan kuma bai zama ba, to ya sani da cewa ya kunu hafiduhu aliman, to zai samu a cikin jikokinsa za a samu mai wannan ilimin. Wa min tawqiril muallimi Allah yamshi amamahu, yana daga cikin girmama malami, in malami yana tafiya to kada kai gaba gaɗi ka ce za ka dinka tafiya a gabansa, an gane ko? Wala yajlisu makanahu, in aka ce nan kujera ko wannan abin zama ne na malaminka, ko buzu ne ko dadduma ce, to kada ka dinka zama a nan gurin da yake zama. Wala yabtadi'a bil kalami indahu illa bi idnihi, kada kuma ka dinka ɗaga murya, ka dinka kai ta surutu, ka dinka faɗan abin da kake so a gaban malaminka idan ba ka nemi izinin sa ba. Ka zauna kai shiru dan koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine khairu muallimi sallallahu alaihi wasallama. Aka ce in sahabban manzon Allah suna zaune, in suka yi haka da kawukansu, kai sai ka ce tsuntsu zai sauka a kansu har ya tashi saboda tsaban nutsuwa. To don koyi da irin wannan ladabin da ake a cikin halarar manzon Allah, halarar babban malami sallallahu alaihi wasallama, to kai ma ka zama kamar haka. Wala yakthiru al-kalama indahu illa bi izni, kada ka yawaita zance kai ta magana sai da izinin malaminka. Wala yas'aluhu inda malalatihi wa yura'i al-waqta, sannan kada in ka kosa ka ci zaka dinka tambayar malaminka ka tashi ka tafi. Sannan ka kula da lokaci. Wala yaduq albaba bal yasbir hatta yakhruja, in ka je gurin malamin karatu kada ka je kai ta buga masa ƙofa, kai ta buga mai ƙofa. A'a, ka zauna ka jira. In ya ce ka zo ƙarfe 5, to ƙarfe 5 ka zo. In ka zo 5 ɗin nan kada ka ce kai ta buga ƙofa. A'a, ka jira 5 da minti 10, 5:20, 5:30 zuwa ya fito. Wa fil jumlati, abin da yake a jumlance, yatlibu ridahu wa yatajannabu sukhtahu. Duk inda kake ka nemi yardan malaminka, ka same ta, sannan kuma ka nisanci abin da yake na fushin malaminka. Wa yatamathalu amrahu fi ghairi ma'asiyati Allah ta'ala, duk kuma abin da malamin ka ya umarce ka ya dora ka akan sa, matuƙar ba saban Allah ba ne ba, ka dinga ƙoƙari kana aikata shi. Fa innahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, saboda yanda lamarin yake babu biyayya ga abin halitta a gurin saɓawa mahalicci. Dukkanin wanda ya umarce ka da ka saɓa wa Allah, kar ka saɓa masa, amma matuƙar umarnin da aka yi maka bai saɓa wa Allah ba, bai saɓa wa sunna ta manzon Allah, bai saɓa wa hanyar manzon Allah, bai saɓa wa hanyar sahabbai da bayan Allah managarta ba, to wannan in ka aikata shi. Kama ƙala alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa inna sharran nasi man yadhhabu dinahu lidunya ghairihi. Yace lalle yana daga cikin mafi sharrin mutanenku shine wanda addininsa zai tafi, ya yadda addininsa ya tafi, ya rasa ladansa, ya rasa dukkanin abin da yake na abin da zai amfane shi a gidan lahira dan duniyar wani.
Wannan shine mafi sharrin mutane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu zama daga cikin khairun nasi, mafi alkhairin mutane wanda za su dinga amfanar da mutane. Wa'annan fa'idoji da wannan hikayoyi, Ubangiji subhanahu ta'ala Allah ya ba mu ikon aiki da su, kuma Allah ya ba mu albarkacin ma'abota ilimi, ya ba mu albarkacin ilimi, ya ba mu ikon girmama ilimi. Walhamdulillahi rabbil alamin.